الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a yau 3 ga watan Dulqa'ada, shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan 4, shekarar miladiya ta 2026, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 47. Wancan zaman da ya ƙare da muka yi, kusan mun karkare darussa daga cikin darussan yawon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi na ganin cewa ya tallata wa kabilu musulunci. Sannan ko muka shiga kuma wani sabon zango inda ya bayu ga fara musuluntar mutanen Madina, al'ansar. Mun ga yadda suka fara karɓar musulunci. A karan farko an samu wani mutumi mai suna Iyas ibn Mu'ath. Iyas ibn Mu'ath shi yana ɗaya daga cikin waɗanda, Iyas ibn Mu'awiya yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara musulunta. Haka nan kuma kafin shi an samu wani Suwaid ibn Samit, waɗanda suna ɗaya daga cikin waɗanda suka fara musulunta. Sannan kuma ba a daɗe ba kuma sai a shekara ta 11, wasu mutane guda shida daga ƙabilar Al-Khazraj suka zo nan garin Makka domin neman taimakon mutanen Makka akan ƙabilar su Al-Aus, sakamakon yaƙin basasa da suke ciki. Kuma Allah ya kaddara cewa za su haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kuma ya musu tayin musulunci, kuma musuluncin kuma ya zamanto kuma ya ja hankalinsu, inda nan take suka kuma karɓi musuluncin. Sannan kuma suka kuma yi alƙawarin cewa za su sake haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata shekara idan suka koma wurin mutanensu suka yi ƙoƙarin su tallata musu abin da ya tallata musu. Mun yi wannan a wancan zaman da ya ƙare da muka yi. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mun faɗi cewa abin da ya kawo su garin Makka shine sakamakon yaƙin basasa da ba su daɗe daga fita da wannan yaƙin ba. Wannan yaƙin ana kiran shi da Yawmu Bu'ath. Yawmu Bu'ath ɗaya ne daga cikin yaƙe-yaƙen da suka wakana tsakanin ƙabilun Al-Aus wal Khazraj a garin Madina. Kamar dai da dai sauran yaƙe-yaƙen jahiliya suka kasance, yaƙe-yaƙe ne waɗanda ake gina su akan ƙabilanci. Kuma idan ka bibi tarihin kuma za kuma ka ga cewa ba wani abin a zuwa gani ba ne ba, amma kuma wannan sai ka ga haifar da yaƙi wanda za ka ga an ɗauki shekaru da yawa ana yin wannan yaƙi. Wannan yaƙi na Yawmu Bu'ath, wanda shine kusan ya mai dalilin wanda ya mai sanadiyar musuluntar mutanen Madina, yaƙi ne wanda ya wakana kafin hijira da shekara 5. Kafin hijira da shekara 5 tsakanin kabilar Al-Ausu wal Khazraj. Sai dai kuma a yaƙin za a iya cewa kusan waɗanda suka yi nasara su ne a kabilar Ausu a kan Al-Khazraj, tare da cewa Al-Ausu ba su kai Al-Khazraj yawa ba da kuma girma. Dalilin wannan yaƙin za a iya cewa kusan dalilai ne suka taru na abin da ya shafi kamar irin ɗaukar fansa da kuma ƙullatar juna, wanda daman can kamar yadda muka faɗa a baya an yaƙe-yaƙe tsakaninsu. To yawanci irin yaƙin aka yi, wannan ya kashe wannan ɓangaren, wannan shi ma ya kashe ɗan wancan ɓangaren, to sai zaman to kowa za dai a yi sulhu dai, amma kuma kowa kuma yana kukullace da ɗan uwansa. Nan da nan kuma sai kuma kaga kuma kafin ka ce mai kuma sai kaga kuma an zo an sake kuma yaƙi kuma ya sake ɓarkewa tsakaninsu. Ma wasu malaman tarihi suna faɗin cewa Yahudawa a garin Madina sun taka rawa sosai wajen ƙara ruruta wutar waɗannan yaƙe-yaƙe, wanda kuma nan ba abun mamaki ba ne ba ga wanda ya san ɗabi'ar Yahudawa. Ga Yahudi a duk inda yake zaka ga cewa ba ya son zaman lafiya. Mutum ne wanda yake rayuwa bisa jinin al'umma da kuma mutane, baya samun sukuni da zaman lafiya face idan ya ga cewa ya haɗa mutanen rigingimu, wanda shi kuma a ƙarƙashin wannan rigingimun Zai zamanto kuma ya samu maslaharsa ta duniya da abin da yake nema. To ana faɗin cewa Yahuda sun taka rawa sosai a wannan yaƙi. Kuma wannan yaƙi ga dai shi nan yaƙi ne dai a zahiri, wanda yaƙi abu ne mara daɗi saboda abin da zai kai na salwantar da rayuka da kuma dukiya, amma kuma sai zamanto kuma alkhairi ga su mutanen Madina gaba ɗaya da kuma shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sanadin wannan yaƙin ne ta sa mutanen Madina din suka fara zuwa garin Makka neman taimako, musamman ma kabila Al-Khazraj suka zo garin Makka neman taimako daga Qurayshawa akan ƴan uwansa Al-Ausu. To nan zuwan nasu kuma kaga shine ya sa har su haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka nuna masa sha'awa ga musulunci, kuma sannan ma kuma ya zamanto kuma su ɗin kuma ba su makance, kabilanci bai makantar da su ba, inda suke gaya mai cewa suna fatan cewa Allah ya haɗa masa waɗannan kabilu ƙarƙashin sa guda biyu. Dan haka kaga a wannan, dan haka sanadiyar wannan yaƙi shine kusan ya haifar da duk abin da ya biyo baya na musuluntar mutanen Madina da hijira da kuma abubuwan da suka biyo baya, har ma samun falalar da daraja da suka samu. Abu na biyu kuma na abin alkhairi da wannan yaƙin ya haifar shine abin da Aisha radiyallahu anhu ta faɗa, kamar yadda yake a cikin Muslim. Aisha tana cewa kana yawmu bu'athun yawmun qaddamahu Allahu li rasulihi قد قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد افترق ملؤهم وقتل سراته. Take cewa ranar Bu'ath wata rana ce wacce Allah subhanahu wataala ya yi wa manzansa kyautar wannan ranar, domin sanadiyar wannan yaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya zo garin Madina ya zo ne ya tarar da an tarwatsa shugabanninsu, an kuma kashe kuma manya-manyansu da kuma jagororinsu. Ya aka yi zamanto kyauta? Saboda kashe jagororin da aka yi, manya dattawa waɗanda suke kusan jagorantar waɗannan ƙabilun, kusan shine ya sauƙaƙa musuluntar mutanen Madina gaba ɗaya. Saboda a garin Makka abin da ya hana da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi nasara a wancan lokacin shine rashin musuluntar manyan jagorori. Manyan jagorori na mu kusan su ne mukullin kowace al'umma. Duk wanda ke son ya ga cewa ya mamaye wata al'umma ko kuma ya ci nasara a kanta, to kuma ya fara kama jagororinta, ko dai ya kama tunaninsu ko kuma ya kawar da su ya kawo wasu waɗanda za su jagorance su, shi kuma ya dinga jagorantar su daga sama. Wannan shine kusan a baya mun yi dogon karatu akan ka'idan nan da malamai da masana tarihi malamai suke faɗi cewa annasu ala dini mulukihim, mutane suna kan addinin shugabanninsu ne. Shugabanni da jagorori suna da tasiri sosai a cikin kowace al'umma. Shi yasa duk sanda ake so a lalata wata al'umma ko kuma a gyara ta, to zaka ga akan yi ƙoƙari ne abu ta hanyar jagoranci da kuma jagorori. Idan jagororin nan suka gyaru, to wannan al'umma ana sa ran cewa gyaran nasu zai yi tasiri sosai a cikin wannan al'umma. In kuma suka lalace, to kuma zai zamanto wannan lalacewar tasu kuma bata takaita iyakansu ba, za ta bazu har ga waɗanda suke kasansu. Saboda jagoranci ko shugabanci abu ne wanda yake da kwarjini sosai a cikin mutane, kuma wani jagora za ka ga cewa yana da ikon faɗa a ji, yana da damar zartar da hukunci, sannan kuma shi a karan kansa kuma shi ma abun koyi ne saboda yana sama. Kuma daman ɗabi'a ta ɗan adam shine kullum yana ƙoƙarin ya koyi da wanda yake sama da shi ne. Ko a rayuwar yau da gobe ma za ka ga ko tsakanin ko ɗan yaro ɗan ƙarami za ka ga kullum yana ƙoƙarin ya ga ya koyi da wani ne wanda yake sama da shi, musamman iyayensa. Haka nan kuma za ka ga wanda yake ƙarƙashin wani shi ma ɗalibai suna so su yi koyi da malaminsu ko su zama to kamar shi, da dai irin wannan misalan da wanda kaga wannan ke nuna maka cewa a fitirar ɗan adam mutum yana koyi ne, ko kuma wanda ke sama da shi yana jan hankalinsa sosai, yana kuma da tasiri sosai a tarbiyyarsa. So wannan samuwar rashin amsa jagororin, rashin amsa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jagororin Makka ba su yi ba, wannan shine kusan ya hana mafi mafi yawa daga cikin mutanen Makka ga karɓar musulunci. Inda ce sun amsa, to kaga da garin Makka duk wannan wahalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai sha ba. Kamar yadda a yau in ka je masu yawon da'awa da kuma musuluntar da mutane ƙauyuka ko garuruwa irin maguza haka da wannan, zaka je suna ba da labarin cewa galibi daga shugaban ƙauyen nan ko garin nan ya musulunta, sai ka ga duk talakawa sun musulunta haka dai. To in kuma bai musulunta ba, to kuma zaka ga cewa abin nasu ya dan fi wahala, saboda shine abin koyi. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zamanto mutanen manyan garin Makka su ne suka zamanto cikas. To a garin Madina kuma sai zamanto aka san haka. A garin Madina dattawa waɗanda su ne manya waɗanda suke jagorantar al-Aus wal Khazraj, Allah sai kaddara faruwar wannan yaƙin, wanda wannan yaƙin kusan shine ya kawo ƙarshen sa gaba ɗaya. Sai ya zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda da'awarsa ta zo ta je garin Madina, babu wani cikakken jagoranci. Jagorori waɗanda suka maye gurbin waɗannan shugabanni, tsofaffin shugabanni, bayan yawancin su matasa ne, yara ne matasa masu ƙananan shekaru, wanda shi matashi mai ƙananan shekaru kusan ya fi gamsuwa da duk wani sabon abu sama da dattijo wanda ya taso akan abu shekara da shekaru. Wannan sauyawarsa tana da wahala, saboda ya riga ya saba akan wannan sauyawarsa. In dai ba dai Allah ya kaddara ba, to tana wahala. Sabanin matashi wanda zuciyarsa take ɗanya ce, kaga dan ya karɓi wani tunani ko kuma ya sauya tunani, wannan ba shi da wahala. Shi yasa duk wata da'awa za ta bayyana, sawa'an ta ƙarya ce ko ta gaskiya ce, to sai kaga cewa yawanci matasa su ne kusan kashin bayan wannan da'awar, su ne kusan zunzurutun mabiya wannan da'awar, akasin dattijai waɗanda galibi an riga an taso akan abu shekara da shekaru, so canzawar yana da matuƙar wahala sosai inda ba dai wanda Allah ya kaddara ba. To sai kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya zo garin Makka, Madina, ko kuma dab sanda yake dab da zuwa garin Madina, Allah subhanahu wataala kusan ya kawo masa da duk manyan mutanen garin Madina, sai kawai wasu jagorori matasa wanda su kuma ba su daɗe ba, kuma su ma ɗin ba wani haɗin kai a tsakankanin mutanen Madina gaba ɗaya. Wanda mutum ɗaya ne ya rage shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul cikin manya, wanda kuma kun ga shi kaɗai ne ya rage. Kuma mun ga irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta fama da shi, shi kaɗai ɗin. To ya kake tsammanin inda a ce akwai ire-irensa suna nan da yawa a nan garin Madina ɗin, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fuskanci garin Madina? Za ka gane cewa dai wahalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sha a garin Makka, a garin Madina ba za ta gaza wanda ya sha a garin Makka ba, inda a ce dattawan nan irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul akwai su da yawa a nan garin Madina. So wannan shine ɗaya daga cikin hikimomin da kuka ce yadda wannan yaƙin ya zamanto alkhairi ga su al-ansar, musannan kuma alkhairi kuma ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yaki, kamar yadda muka faɗa, ya faru ne kafin hijira da shekara 5. Sannan kuma a wannan kissa ta yadda waɗannan mutane guda huɗun suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ma suka musulunta, za mu ga yadda suka faɗi cewa wannan manzon Allah, wannan manzo shine suke jin labarin sa a bakin Yahudawa. Mun faɗi cewa a karatun baya cewa Yahudawa da sun kasance suna musu barazana da bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin daman su sun sani a cikin littafan da Allah ya sauka musu cewa annabin ƙarshe zai bayyana, kuma a nan yankin da suke nan zai bayyana. Wannan ne ma dalilin da yasa suka yi hijira daga inda suke suka zo har nan garin Madina, suna kwaɗayin cewa zai bayyana ne a cikin su. To sai kasance duk sanda wani abu ya haɗo su da Larabawan garin Madina, to sai su dinga musu barazana cewa idan wannan annabin ya bayyana kuma lokacinsa kuma yana dab da bayyana, to lalle za mu muku kisa irin kisan da aka yi wa Adawa da kuma Iram. So sai kasance wannan yana yawan zuwa tunanin mutanen Madina, ko ba kuma ya kaga wannan zai zamanto kamar wata shimfiɗa ce a gare su. Da haka sai zamanto zamansu da Yahudawa ya musu tasiri, ya kuma amfane su ta wani ɓangaren, sabanin mutanen Makka waɗanda su kaɗai ne suke rayuwa a garin Makka, ba wani wanda ba Balarabe ba. Haka nan ko babu kuma wani wanda za a ce yake wani addini daban wanda ba na maguzanci ba da ake a garin Makka. So don haka sai zamanto su abin ya fi zamanto musu sabo, bako sama da wasu wanda ba su ba, sabanin mutanen Madina waɗanda su kuma dama suna zaune ne da Ahlul Kitabi, waɗanda su ne Yahudawa, kuma sun daɗe suna zaune a garin. Kuma Yahudawa nan ba kabila ɗaya ba, ba kabila biyu ba, kabila kusan wajen uku ne, su ne kusan manya. Akwai wasu ƙananan kabilu waɗanda suka karɓi Yahudanci a wurinsu. Da haka sai zamanto Yahuda suna yawan gaya musu wannan. Wannan kuma kaga shine ya ƙara ingiza su zuwa ga musulunci, jin cewa wannan shine annabin da Yahuda suka daɗe suna faɗa musu. To da kuma suka karɓi musulunci, sai suka kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawari cewa matuƙar idan mutanen suka karɓi wannan da'awar taka, Allah kuma ya haɗa zukatansa a kanka, to lalle ko zai zamanto babu wanda ya kai ka izza da kuma ɗaukaka. Saboda yadda mutanen Madina suke, kabilunsu mutane ne mayaka sosai, ga yawa, sannan kuma ga kuma ƙarfi, wanda dama wannan abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nema. Shi yasa ya dinga tunkarar manyan kabilu domin samun kariya daga ire-iren waɗannan kabilu masu ɗauke da wannan siffa.
Abun mamaki kuma za mu ga cewa Yahudawan da suke sanadiyar musuluntar Al'ansar kuma su kuma ba su musulunta ba. Hasali ma su ne ma a gaba gaba ma wajen adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma fito na fito da shi da ƙoƙarin ganin cewa sun ga bayan da'awarsa, tare da cewa sun san cewa da gaske yake, ba su da tantama, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba, wanda su kansu shugabanninsu da bakinsu suna faɗa. Kuma da ma Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. To amma kuma kasancewar Allah ya riga ya toshe zuciyarsu, hassada da kuma mugun hali ya sa wannan dalilin ya sa suka juya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya, suka gummaci gwara su yaƙe shi, ko da kuwa sun san ba za su yi nasara ba, akan dai su bi shi. Akwai hadisin Salama ibn Salama ibn Waqsh. Salama ibn Salama ibn Waqsh yana, kamar yadda Imam Ahmad ya fitar da hadisin, yana ba da labari cewa kafin hijira wani bai Yahude daga cikin a nan kusa da kabilarsu ta Banu Abdu Ashhal, waɗanda su ne waɗanda wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada da su, ya ce akwai wani bai Yahude ya kasance yana kafin musulunci, kafin ma su ma kafin musulunci, ya kasance yakan zauna kamar majalisa ce haka, zai dinga ba yana ba su labaran al'amuran da suka shafi lahira, abin da suka shafi tashi daga mutuwa, wuta, aljanna, mizani, sirati da dai irin waɗannan abubuwa. Su kuma a zauna, kuma a zauna ana jin sa ta mamaki, tunda mushrikai ne ba su yarda da wata lahira ba. Har ma daga baya ma har ma wasu su sai suke mamaki, suke cewa shin wai da gaske kike wannan abin zai faru? Ya za ka ce ai abin ai ba zai taɓa yiwuwa ba, ya za a ce mutum ya mutu kuma sannan ya sake tashi? To ƙarshe sai suka nemi to mecece hujjarsa na cewa lallai wannan abin zai faru. Sai ke gaya musu cewa ai hujjarsu shine akwai wani annabi wanda zai bayyana, wanda yana dab da bayyana, shine zai zo zai bayyana, kuma sannan kuma zai kuma kawo, zai kuma dinga faɗan irin wannan abin da nake faɗa. To sai yake ce musu, sai ya kalli shi Salama Ibnu Salama ɗin, kasancewarsa shine mafi kankanta a wannan majalisin, sai yake cewa in dai wannan yaron ya rayu, ma'ana in dai wannan yaron ya yi tsawon rai, to lalle zai riski wannan annabin. Ma'ana yana nuni ga cewa annabin yana dab da fitowa, ta yadda akwai yiwuwar 'yan majalisin a samu waɗanda za su riske shi. Ana nan, ana nan kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, kuma ikon Allah duk sai suka musulunta, shi kuma bai kuma musulunta ba, shi wannan bai Yahudan da yake gaya masa cewa annabin zai bayyana. So sai daga baya sai suke tambaye su cewa ba shi ba ne ba wanda kake mana albishir ba a baya, kake cewa zai fito zai bayyana, kuma gashi kuma duk mun imani, kai baka imani ba? Sai shi wannan bai Yahudan sai ya kau da kai, sai ke cewa ba shi ba ne ba, ai ba shi ba ne ba. So don haka wannan zai nuna maka hatsarin mutum ya kasance ya san gaskiya kuma ya ƙi ya bita alhalin yana sane, wanda wannan ba kuma zai haifar masa ba face asara da kuma taɓewa, wanda kuma kaskanci a duniya da lahira. So wannan shine dai kusan abin da ya taimaka musuluncin Al'ansar, batun Yahudawa, sannan kuma da kuma abin da ya shafi wannan yaƙin da aka yi, ya zamanto kamar sharar fage ga su mutanen Madina wajen karɓar wannan musulunci. Waɗannan mutane guda shida, kamar yadda suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawari, sun tafi sun koma garuruwansu, inda kuma suka kuma shiga kuma ƙoƙarin tallata mutanensu musulunci, har ya zamanto labarin musulunci ya yaɗu a garin Makka, a garin Madina, har ya zamanto babu wani gida daga cikin gidajen Al'ansar da babu labarin ko kuma babu ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa. Kuma duk wannan yana daga cikin alkhairi da kuma salo da kuma yanayi na da'awa, ya kasance akalla ma ba za a imani da kai ba nan take, to ya kasance kuma an fara jin ambatanka, sautinka yana isa zuwa zama mutane yau da gobe, yau da gobe, wannan zai sa ya zamanto an karɓi wannan da'awar. Wannan abin da ya faru shine kusan ya haifar da batu na gaba wanda za mu shige shi, wato bai'atul Aqaba al-ula. Yace ba'da amin min al-muqabalati al-ula 'inda al-Aqaba ja'a al-hajj wafd min al-ansar 12 rajulan, 10 min al-Khazraj wa 2 min al-Aws, فلقوه صلى الله عليه وسلم بالعقبة وبايعوه بيعة العقبة الأولى. وقد تحدث عبادة بن الصامت الخزرجي عن البيعة في العقبة الأولى، فقال: كنت في من حضر العقبة الأولى، وكنا 12 رجلا، فبايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على بيعة النساء، وذلك قبل أن تفرض علينا الحرب، على ألا نشرك بالله شيئا، ولا نزني، ولا نقتل أولادنا، ولا نأتي ببهتان نفتريه بين أيدينا وأرجلنا، ولا نعصيه في معروف. فإن وفيتم فلكم الجنة، وإن غشيتم من ذلك شيئا فأمركم إلى الله عز وجل، إن شاء غفر وإن شاء عذب. وعندما أرادوا العودة إلى بلادهم بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم معهم مصعب بن عمير، وكان فتى من فتيان قريش، ليقرئهم القرآن ويعلمهم الإسلام ويفقههم في الدين، فكان يسمى مقرئ المدينة، وكان منزله على أسعد بن زرارة، وأسلم على يديه خلق كثير من الأنصار. Wannan shine al-bai'atul aqaba al'ula, wato bai'a ko caffa da aka yi a al'aqaba ta farko. Yace ba'da ami min al-muqabalati al-ula, bayan shekara ɗaya daga haɗuwa da haɗuwar farko da aka yi inda al'aqaba, a wurin al'aqaba, wanda mun faɗi al'aqaba mun ce wani wuri ne wanda yake nan Mina, shine inda ake jifa, inda mahajjata yau suke jifa. Yace ja al-hajj, sai lokacin hajji ya zo, wa wafdun min al-ansari, kuma sannan wasa tawaga daga mutanen Madina suka zo, 12 rajulan, mutum 12, asharatu min al-Khazraj wa ithnani min al-Aws, mutum 10 daga al-Khazraj, mutum biyu kuma daga al-Aws. Falaquhu sallallahu alaihi wa sallam bil aqabati, suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a nan wurin al-aqaba, wa bay'uhu bai'atul aqabati al-ula, sannan kuma suka masa mubaya'a bai'ar al-aqabatu al-ula, ko kuma kace caffar al-aqaba ta farko. وقد تحدث عبادة بن الصامت الخزرجي عن البيعة في العقبة الأولى. عبادة بن الصامت الخزرجي يا بعد labari game da wannan caffa da aka yi ta farko a nan al'aqaba. Faqala, sai ce: kuntu fi man hadara al'aqabata al-ula, kuntu fi man hadara al'aqabata al-ula, na kasance daga cikin waɗanda suka halarci al'aqaba, zaman al'aqaba ko kuma caffar al'aqaba ta farko. Wa kunna 12 rajulan, mun kasance kuma mu mutum 12 ne. Fa bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala bai'atin nisa'i, sai muka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama caffa irin caffar mata. Wa zalika qabla an tufrada alaina al-harb, wannan kuma ya kasance ne kafin a farlanta mana yaƙi. Ala alla nushrika billahi shay'a, akan cewa ba za mu yi shirka da Allah ba, wala nasrik, kuma sannan ba za mu yi sata ba, wala nazni, kuma sannan ba za mu yi zina ba, wala naqtul auladana, sannan kuma ba za mu kashe 'ya'yanmu ba, wala na'ti bi buhtanin naftarihi baina aydina wa arjulina, sannan kuma ba za mu zo da wani kage ba wanda za mu kaga shi tsakanin kafafuwanmu, tsakanin hannayenmu da kafafuwanmu, wala na'sihi fi ma'ruf, sannan kuma za mu saba masa ba a abin da yake kyakkyawa ne. Fa in wafaitum falakumul janna, idan har kuka cika wannan to lalle kuna da aljanna. Wa in ghashaytum min zalika shay'an fa amrukum ila Allah azza wa jalla, idan kuma kuka tauye wannan alƙawari, wannan caffa, wani abu daga ciki, to lalle al'amarinku yana ga Allah subhanahu wataala. In sha'a ghafar, in ya ga dama ya gafara, wa in sha'a azab, in ya ga dama kuma ya azabtar. Wa indama aradu al'audata ila biladihim, lokacin da suka yi nufi koma garinsu, ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma'ahum Mus'ab ibn Umayr, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aika Mus'ab ibn Umayr a tare da su. Wa kana fatan min fityanin Quraish, ya kasance matashi ne daga cikin matasan Quraishawa. Li yuqri'ahum alquran, domin ya karantar da su alqur'ani, wa yu'allimuhum alislam, ya kuma koya musu musulunci, wa yufaqihuhum fi din, sannan kuma ya koya musu addinin su, ya sanar da su addinin su. Fakana yusamma muqri al-madina, ya kasance ana kiran shi da makarancin garin Madina. Wa kana manziluhu ala As'ad ibn Zurara, masaukinsa kuma ya kasance a gidan As'ad ibn Zurara. Wa aslama ala yadayhi khalqun kathirun min al-ansar, a hannunsa kuma mutane da dama daga cikin al-ansar suka musulunta. Wannan shine bai'atul aqabatul ula kamar yadda mai littafin ya ba mu labari. Bai'atul aqabatul ula, kamar yadda muke gani a nan, ta faru ne bayan shekara ɗaya Daga haduwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanen Madina nan guda shida. Kuma idan muka kula, za mu ga cewa kusan wannan bai'atul aqabatul ula, za mu ga cewa mutanen nan guda shida kamar sun yi nasara, domin ko ba komai dawowarsu sun dawo ne bayan sun ninka adadin su. Za mu ga cewa ya ninka adadin su sanda suka yi haduwar farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaga shi ke nuna maka cewa kenan sun yi nasara, ba iya su shida ba, iya wajen mutum 12 ne suka zo. Kaga kenan ninkin waɗanda suka kasance tare da manzon Allah wancan haɗuwar kenan. Abu na gaba kuma wanda ke kuma ƙara nuna nasarar da suka samu shine ba iya su al-Khazraj suka zo ba, a'a, sun iya cin nasarar shawo kan mutane guda biyu daga al'ausu, wanda wannan zai nuna maka yadda suka fara zarce batun kabilanci da kuma ƙoƙarin kuma tsallake shi, duk da abin da ke tsakaninsu na ƙiyayya da gaba da kuma jini, amma kuma sun iya kuma shawo kan mutum biyu daga cikin kabilar al'ausu. Sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan al'aqaba, wanda muka faɗa muka ce wuri ne a nan Mina inda ake jifa, kuma a nan suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cappa ta farko a wannan wurin. Abin da yasa ake kiranta ta farko saboda akwai wacce za ta zo ta biyu, wacce ita kuma ba kusan yanayinta ya bambanta da ma wannan yanayin. Ubada ibn Samit radiyallahu anhu yana ɗaya daga cikin sahabban da suka halarci wannan zama. Ya ba da labarin cewa ya kasance yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan zama, kuma sun kasance kuma su 12 ne, ninkin waɗancan kenan, mazaje ne guda 12. Ya ce kuma sun yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama mubaya'a ne irin mubaya'a da mata suke wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam kafin a farlanta yaƙi. Ma'ana mubaya'a da suke wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba mubaya'a ba ce ta cewa za su ba shi taimako ko mafaka. Mubaya'a ce ta cewa za su kasance musulmai kuma za kuma su bi kuma tafarkin musulunci, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba. Wannan mubaya'a ta mata ita ce shi wannan ya lissafo ta. Ubada yake cewa mubaya'a ta kasance ne akan ba za su haɗa Allah da wani ba, ba za su yi shirka ba kenan, sannan kuma za su yi sata ba, sannan kuma za su yi zina ba, sannan kuma za su kashe 'ya'yansu ba, sannan kuma za su zo da wani ƙage ba waɗanda za su ƙage shi tsakanin hannayensu da kuma ƙafafuwansu, ma'ana abin da ya shafi ɗa kenan, su zo da wani ɗa ko su kore 'ya'yan da suka kasance nasu ne, ko kuma su danganta 'ya'yan da suka kasance kuma ba nasu ba ne ba. Sannan kuma ba za kuma su kuma saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ko manzon Allah kuma sai musu alƙawari da cewa idan har suka cika waɗannan abubuwa guda shida wanda suka yi wa manzon Allah mubaya a kansu, to lalle suna da aljanna, sakamakon su shine aljanna. In kuma suka kuma saba ɗaya daga ciki ko kuma suka tauye, to lalle al'amarin su yana wurin Allah ne, in ya ga dama ya gafarta musu, in kuma ya ga dama kuma ya kuma azabtar da su. Sannan kuma da kuma suka tashi tafiya, ko manzon Allah kuma sai ya haɗa su da Mus'ab ibn Umayr, wanda yana ɗaya daga cikin matasan Qurayshawa. Manzon Allah ya haɗa su da shi domin ya je ya koya musu musulunci, ya kuma karantar da su alqur'ani, ya kuma sanar da su addinin su. Kuma ya sauka a gidan ɗaya daga cikin manyan kabilar Al-Khazraj, wato shine As'ad ibn Zurara, kuma ta hannunsa kuma ya zamanto mutane da dama sun musulunta. Wannan shine kusan a taƙaice abin da ya faru a ita wannan bai'atul Aqaba ta farko. A nan wannan bai'a za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai nemi taimakon su ba kamar yadda ya saba da manyan kabilu idan ya tunkare su. A baya mun ga yadda sanda ya tunkari kabilar Bani Shayban, ya tunkari kabilar Amir ibn Sa'sa'a, ya tunkari kabilar Banu Hanifa, kabilu dai da dama da wanda ya tunkare su, wanda abin da yake nema a gare su shine su bashi taimako su kuma bashi mafaka. To amma wannan kuma su kuma bai nemi wannan abin da ya saba nema daga wurin kabilu daga gare su ba. Shi yasa ma ya musu mubaya'a irin wannan mubaya'a da yake wa mata, wanda a nan gaba za mu ga inda matan suka mai irin wannan mubaya. Ma'ana kaga mubaya ce wacce kusan ba wani nauyi a kansu, ba wani batun taimako, ba wani batun su yaƙi ko wani abu makamancin haka, ko kuma su bashi mafaka. Magana ake ta su karan kansu. Na farko ya kasance sun yi shirka, kada ya kasance sun mai shirka ga Allah. Ma'ana kaga a nan kenan batu ne na aƙida, su gyara aƙidar su, kada kuma su gabatar da wani abu akan lamarin Allah. Kuma shi yasa aka fara da batun shirka saboda ya zamanto wannan shine kusan tushen da duk za a gini akai. Ma'ana kyakkyawar aƙida, daidaita aƙida da kuma samar da kyakkyawar aƙida ita ce kusan wani gini da za a yi akai Ta yadda duk wani abin da ma aka mata shi aiwatarwa, to kuma kaga zai kasance ne akan wannan gini. Shi kuma batu na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da ma na kusan batu na biyu da na uku da na huɗu da na biyar, kusan su kuma burin su kuma shine kuma su ga kuma an gyara kyawawan ɗabi'u, an samar da kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan halaye a cikin wannan al'umma ta Madina. Domin babu wata al'umma wacce take iya yin kamar irin samun ɗaukaka da kuma daraja idan har ya kasance kuma ba ta da kyakkyawar ɗabi'a, ba ta kuma da kuma kyawawan halaye. Shi yasa idan ya kasance ɗabi'u sun tozarta a cikin wata al'umma, to ka sani cewa ita al'umma ce gaba ɗaya ta ma tozarta. Domin idan kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan halaye suka tozarta, to kaga wannan yana nufin kenan siyasa kenan za ta tozarta, tunda munanan ɗabi'u kaga za su haifar da mummunar siyasa kenan, ƙarya, cin amana, zalunci da dai duk wani abin da dai ake yi wanda dai yake dai mara kyau ne a siyasa, to kuma kaga dole zai shiga cikin wannan. Haka nan kuma tattalin arziki ma shi ma zai tozarta saboda rashin kyakkyawar ɗabi'a, kuma kaga kuma shine zai haifar da kamar irin kowa ƙoƙarin yake kuma kawai ya ga cewa ya samu dama akan ɗan uwansa. Za ga ana yawan cuwa-cuwa, ana yawan cuta, ana yawan sata, fashi, duk da duk wannan abin ana kuma kowa yana so kuma ya ga cewa ya kuma tatsi ɗan uwansa ba tare da la'akari da abin da ya dace ba. Haka nan kuma lalacewar ɗabi'u kaga shine zai kai ga tozarce, shine zai kai ga abin da ya shafi lalacewar irin harkar mulki da kuma abin da ya shafi alƙalanci da kuma mu'amala tsakanin mutane da ma komai da komai. To shi yasa kaga kyakkyawar ɗabi'a, sama da kyakkyawar ɗabi'a, wannan yana nufin kenan al'umma mai kyau za ta samu, musamman ma idan ya kasance an gina wannan kyakkyawar ɗabi'a ne akan aƙida mai kyau, aƙidar imani da Allah da kuma imani da kuma ranar lahira. Cewa mutum wajibi ne yayi duk wani abin da yake mai kyau ne, duk abin da yake Allah yana ganin sa, in yayi mai kyau to sakamakon wannan abin nasa wanda yayi mai kyau ba zai tsaya a duniya ba, zai ma kai zuwa lahira. In kuma ya abu mara kyau, to kaga zai haɗu da sakamakon wannan abin da ya mara kyau kila ma tun a duniya kafin a je lahira. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa suka yi mubaya akan waɗannan abubuwa. Kusan zaka iya kasa su kamar ka ce abubuwa guda biyu. Na farko abin da ya shafi aƙida, saboda shine tushe, shine ginshiki, akan sa duk za a iya wani gini. Na biyu kuma shine fa samar da kyawawan halaye da kuma kyawawan ɗabi'u. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya wannan ya musu mubaya akai, bai nemi su bashi taimako ba ko wani abu makamancin haka, saboda baya so ya ɗora musu wani abin da ya fi ƙarfin su, musamman ma kasance wasu su mutum 12 ne kuma ba su kaɗai ba ne jagororin mutanen garin su ba. Inda a ce kila akwai manyan mutanen garin a wannan lokacin waɗanda suka biyo su, to kaga da abin zai bambanta, wanda shine za mu gani abin da ya faru a nan gaba. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma burinsa shine yana so ya ɗora musu wani aiki ne, aikin da zai zamanto sun je sun ƙara yawan mutanen musulman, sun je sun ƙara yawan adadin musulman garin Madina. Domin yanzu kaddara ma a ce ma sun mai alƙawari ma za su ba shi kariya idan ya je garin Madina, garin Madina ba su da yawa, ko kuma ka ce musulman garin Madina ba su da yawa, tunda iya waɗannan 12 ne kawai su ne kusan saka musulunta. To amma kuma idan ya kasance kuma ya ba su dama suka je suka yi wa mutanen su da'awa suka musulunta, aksarin su ko mafi aksarin su suka musulunta, to kaga wannan zai zamanto kenan sun kai matakin da za su iya taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kuma ba shi mafaka. Sakamakon kuma kamar yadda muka gani a nan shine manzon Allah ya ce musu ladan su shine aljanna, ba wani lada in ba wannan ba, sabanin sauran kabilu waɗanda su kuma kafin nan kuma duk sun dinga saka sharaɗa. Wasu su ce sharaɗin su shine idan an yi nasara za a ba su shugabanci ko kuma wani kaso na wani abin duniya. Wasu kuma su ce kuma a'a, su idan za su yi idan za su ba da mafaka ko kuma sai dai su ba manzon Allah kariya iya wani ɓangare ban da wani ɓangare. Amma su mutanen Madina duk ba wanda ya saka wannan sharaɗin. Kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa idan suka cika to kuma suna da aljanna. Ka kenan magana ake ta babu tabbas kenan a duniya za ka iya samun wani abu na riba ko na romo. Ila mutum ya iya samun abin da yake abin duniya ne, kuma kila kuma ma ba zai samu din ba, domin tafiya ce da ake so a ma gina ta saboda Allah, kuma so ake a gina ta kuma akan ikhlasi tsantsa, wanda in dai ba akan haka aka gina ta ba to kuma ba za ta yin nasara ba. Kafin a je ko ina ma al'amuran ba za su wargaje. Wannan abin zai ƙara fitowa sosai a nan gaba idan muka zo magana akan abin da ya shafi bai'atul Aqaba athaniya. A nan za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi Mus'ab ibn Umair domin ya kasance Jakada ko kuma ɗan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina. Shi yasa ma ake masa taken da shine jakadan farko a tarihin musulunci, ma'ana ɗan aike wanda zai je garin Madina ya kuma wakilci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dukkanin lamuransa. Kamar yadda muka san jakada, idan aka tura shi zuwa ga wata ƙasa, to yana wakiltar ƙasar da aka tura shi ne zuwa ga wannan ƙasar a duk abin da ya danganci wannan ƙasar. Mus'ab ibn Umair shine kusan jakadan da aka tura. Akwai masu karawa da cewa an haɗa hadda Abdullah ibn Ummi Maktum. Aikinsa kuma, kamar yadda mai littafin ya ambata, shine zai koya mutane, zai koya musulman da suka musulunta addinin su, sannan kuma zai kuma karantar da su alqur'ani, sannan kuma zai kuma sanar da su addinin su. Wannan aikin kusan zaka iya cewa kusan aiki ne kamar wanda ya shafi musulmai kawai, ma'ana zai karantar da musulman kenan, zai karantar da su qur'ani, zai kuma koya musu addinin su, sannan kuma zai zamanto kuma yana kuma fahimtar da su kuma abin da ya shafi, abin da ya ma shafi saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya turo shi da shi. Bayan nan kuma akwai wasu dalilai, ko kuma kace akwai wasu hikimomi wanda ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi. Na farko shine zai kasance, ko kace bayan waɗancan al'amuran, shine Mus'ab ibn Umair zai kasance kamar hoto ne, a hoton musulunci ne a aikace wanda yake motsi, wanda kaga ta nan musulmai, ta nan mutane za su ga musuluncin a aikace. Shi musulunci fikira ce, ko kuma ka ce fikira ce, ko kuma wani addini ne wanda Allah subhanahu wataala ya saukar domin a mazartar da shi, a aiwatar da shi a bayan ƙasa. Na haka kuma kaga kenan dole tana buƙatar wanda zai ma rungumi wannan abun kuma sannan kuma ya kuma aikata. Aikata wanda zai yi wannan shine za ta sa wasu su musulunta. Akwai mutanen da duk bayanin da zaka musu ma ba lallai su ma gamsu ba, amma kuma idan kuma suka ga kuma wannan abin da kake musu bayanin a ƙasa, a aikace, a zahiri, to wannan kuma sai kaga kuma wannan kuma sai ta sa kuma sai su gamsu. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya tashi aiko annabawa, ko kuma kace shi yasa Allah subhanahu wataala sanda ya tashi aiko sakonsa, bai sauko da iyalin tafai kawai ba, sai ya haɗo har da annabawa. To da shi wannan annabi shine zai zama to hoton abin da Allah subhanahu wataala yake so gama ga su bayansa da kuma mutane. Kuma wannan shine kuma zai kuma nuna maka, shine kuma wannan kuma zai tabbatar da cewa abin da Allah subhanahu wataala din yake so ga mutane abu ne wanda mutum zai iya yi, abu ne ba wai abu ne ba wanda ya saba wa hankali ba, ko kuma wani abu da zai kasance kawai a rubuce ba ne ba a takarda, amma idan an zo aiwatarwa ba zai yiwu ba. Abu ne wanda dan adam zai iya aiwatar da shi. Da haka wannan hanya tana ɗaya daga cikin hanyoyin da takan sa wasu su karɓi wata fikira su kuma imani da ita. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aika Mus'ab ibn Umayr domin ya je zamanto hoton musulunci a aikace, hoton musulunci wanda yake motsi kuma abun koyi ga mutane, wanda wannan za ta sa mutane da yawa su musulunta. A tarihin musulunci za mu ga akwai al'ummomi da dama waɗanda kusan irin wannan salo shine kusan ya mai sanadiyar musulunta su, musamman ƙasashe, musamman ma mu nan ƙasan mu a nan, ana ba da tarihi za ka ga cewa ana faɗin cewa waɗanda suka fara kawo musulunci 'yan kasuwa ne. In kasuwan nan kuma yawancin su ba wai malamai ba ne ba, ko wasu masana addini ba ne ba, ko kuma irin da'awar ce ta kasu ba, daman da'awar ce ta kawo su tun farko ba. Mutane ne kawai suka zo neman duniyar su, to kuma sai kasance kuma sakamakon suna da kyawawan ɗabi'u na musulunci, sun kuma riƙe musulunci, suna kuma aiwatar da shi a bayan ƙasa. Wannan dalilin sai ta sa al'ummomin mu na nan suka ji sha'awar musuluncin suka karɓe shi. Haka nan ma ba ma nan ma ba, ƙasashe da dama, irin musamman ƙasashen Asia ɗin nan, kusan duk ta irin wannan hanya suka musulunta, hanyar alqudwatul hasana, hanyar mutum musulmi ya kasance yana aiwatar da musuluncinsa a aikace. Kuma wannan tana ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyin da'awa wanda kowane musulmi zai iya kira mutane ga musulunci ta hanyar su, ko da ko bai zamanto malami ba ko masanin addinin ba. Idan ya kasance duk inda ya bayyana a matsayinsa na ma musulmi, za a ga nutsuwa tare da shi, za a ga gaskiya tare da shi, za a ga sanin ya kamata, za a ga yana yi mutane fatan alkhairi, za a ga yana gudun duk wani mummunan hali na ƙarya ko na sata ko na yaudara ko na cin amana ko na abu makamancin haka. To abin da yake ɗin nan a haka shi ma da'awa ce, kuma sannan shi ma din yana kira ne ga musulunci, ko da kuwa bai fito ya ja ayar alkur'ani ba, ko kuma ya ja hadisi, ko kuma ya shiga muƙabala da wasu ba. Wannan shine kusan dalili na biyu, wato Mus'ab ya kasance hoton musulunci a aikace. Shi yasa manzon Allah ya tura shi. Inda a ce ba a buƙatar sa, to kaga da kawai sai dai manzon Allah ya sa a rubuta takarda a aika garin Madina kawai, kowa ya dinga karanta kawai yana bi. Dalili na gaba kuma shine kuma aikin Mus'ab da zai a nan garin Madina shine yayi ƙoƙari ya ga cewa ya shigar da Waɗanda zai iya cikin addinin musulunci, ma'ana ya ƙara bunƙasa adadin musulman garin Madina sama da waɗanda suka zo yanzu nan mutum 12. Bayan karantar da musulman da zai yi, to shine kuma zai aiki kuma domin ya ga cewa ya shigo da wasu cikin musuluncin, ta yadda zai zamanto garin zai zamanto musulmai sun fi yawa, kuma sannan wannan zai zamanto kuma kariya ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din wanda a nan gaba zai hijira, zai zo ya zauna a wannan garin. Dan inda a ce musulman ba su da yawa, to kuma kaga ba zai yi a ce amma iya hijira ba. Shi yasa ma kamar yadda muka faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu sharadi, yayi wa yayi bai sa musu sharadin cewa lallai su ba shi taimako ba, tunda ya san ba su da yawa. To ya za a ƙara yawan waɗanda suke garin Madina, ko kace musulman da suke garin Madina? Shine a tura Mus'ab domin ya je ya kira, ya yi da'awa, ya yi ƙoƙarin ya janyo waɗanda zai iya janyowa cikin wannan addini. Sannan kuma daga cikin dalilan da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Mus'ab shine ya zamanto kamar ya yi shimfiɗa da kuma sharar fage na karɓar musulman da za su zo a nan gaba. Zuwan Mus'ab ibn Umair da kuma ƙoƙarin da zai yi, wannan zai zama to kuma kamar wani sharar fage ne na cewa nan gaba akwai wasu waɗanda za su zo, za su yi hijira, ba ma daga Makka ba, daga ma ko ina gaba ɗaya. Haka kaga zuwan nasa ɗin da zai da kuma zaman da zai a cikin su a matsayin sa kaga na bako, sannan kuma zai kuma ƙoƙarin sa musu abin da ya ma shafi musulunci da kuma san hidimta musuluncin. Kaga wannan zai zama to kenan kamar an shirya zukatansu ne, ta yadda duk sanda aka samu wasu musulman sun zo, to kaga za su ji cewa ƴan uwansu ne suka zo, ba wai baki ba, kuma sannan za su karɓe su hannu biyu ba tare da jin wani abu a cikin ransu ba, wanda kuma shine kuma ƙarshe aka yi nasara, wanda al'ansar sun karɓi muhajirun hannu biyu ba tare da jin wani abu a ransu ba, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba. Sannan kuma akwai batu na gaba wanda wasu malamai suke ambata, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Mus'ab ibn Umair ne domin ya je ya kamar ya zama to kamar irin wani idansa ko kuma kamar wani bincike na ƙarƙashin ƙasa akan abin da ya shafi harkar sojoji da kuma harkar tsaro da kuma harkar tattalin arziki. Ma'ana ya duba ya ga dacewar garin Madina, ya ga cewa shin garin Madina ya dace ya rungumi da'awar ya wannan garin ya dace da rungumar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ta fuskar tsaro, ta fuskar sojoji, tunda dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole zai shiga yaƙe-yaƙe da sauran kabilu, musamman ma daular Makka, domin dan ya hijira ba za su ƙyale shi ba, shi kansa manzon Allah ya san wannan. Da haka kuma kaga kenan akwai buƙatar a san ya shirin garin Madina yake, ya mazajinta suke, ya kuma adadin yawan mutanen, in za a yaƙi shin za su iya yaƙi. Sannan kuma batu na gaba shine kuma batun tsaro, shin garin akwai tsaro? Idan ya zama mutanen garin sun karɓi musulunci, za a samu tsaro ko aka san haka? Sannan kuma da batu na tattalin arziki, saboda abin da ke shirin tunkarar Madina na 'yan gudun hijira ta kowace ta na ma kowane yanayi. So wannan dai yana ɗaya daga cikin dalilan da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Mus'ab ibn Umair domin ya je garin Madina. Kuma kamar yadda za mu gani a nan gaba, Mus'ab ya yi nasara, domin nasarar tasa kuma ta bayyana sosai sakamakon waɗanda suka musulunta a hannunsa, da kuma abin da zai bayyana sosai a bai'atul Aqaba الثانية, kamar yadda za mu zo mu gani a gaba. Yace durusun wa ibar, darsa da kuma ababen izina. Yace annal islam yuzhibu jami' al-fawariq wal adawat wa yussiru atba'ahu fi wahdatin wahida min awwal lahdatin ya'taniquhu atba'uhu wa in kanu 'ala al-fitra. Fa huwa qad adhhaba ash-shahna bayna al-aws wal Khazraj fi awwal sana, فيقدم وفد العقبة من الأوس والخزرج. Yake cewa annal islam yuzhibu jami' al-fawariq wal adawat, musulunci yana tafiyar da dukkanin bambance-bambance da kuma adawa da ke tsakanin mutane. Wa yusiru atba'ahu fi wahdatin wahida, ina kuma narkar da mutanensa, yana mai da su su dunkule su zamanto wuri guda. Min awwali lahdatin ya'taniquhu atba'uhu, tun a karin fari yayin da mabiyansa suka karɓi wannan addini. Idan kanu ala alfitra, idan sun kasance suna kan fitra ne. Yace fa ha huwa qad azhaba ash-shahna bayna al-aws wal Khazraj, gashi kuwa ya tafiyar da gaba da take tsakanin al-aws wal Khazraj fi awwal sana, tun a shekarar farko. Fa yaqdumu wafdu al-aqabati min al-aws wal Khazraj, sai gashi kuma wafd, wato taro ko kuma ka ce zuga ta zo a nan, sun zo nan a nan al-aqaba tare da al-aws da kuma al-khazraj. Wannan shine kusan darasi na farko wanda za mu amfani da shi a nan, shine yadda musulunci yake gusar da duk wani bambance-bambance da tsakanin mutanensa, yake kuma gusar da duk wata adawa da ƙiyayya tsakanin mutanensa.
Tun ma a karin farko yayin da mutanensa suka zama, ko kuma ka ce yayin da mutane suka karɓi wannan addini, tun ma a karin farko zai gusar da duk wannan bambance-bambance tsakaninsu. Misalinsa shine al-Aus wal Khazraj, mutane ne wanda akwai adawa sosai tsakaninsu shekara da shekaru. Na ƙarshen su kuma wannan yaƙin Bu'ath da aka wanda ma ba ma amma daɗe ma da ma gama shi ba, na sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira shekara 5 da gama yaƙin. Kuma wannan abin da yake faruwa ya faru ne kafin hijira akalla da shekara 2. To ka kenan duka duka shekara 3 ma da yaƙin, har yanzu kenan jinin ma bai gama bushewa ba. Amma kuma karɓar su ga musulunci har ya sa sun fara haɗewa, sun fara wannan adawar ta fara bushewa, kuma sun fara kuma dunkulewa wuri guda. Sai gashi sun zo, ba iya su kaɗai suka zo ba, sun zo ne da al'ausu a tare da su, waɗanda su ne kusan abokan rigimarsu, abokan adawarsu. Wannan kuma yana nuna maka abin da musulunci yake banta da shi. Addini ne wanda baya bai gina akan kabilanci ba ko kuma fifita wani jinsi akan jinsi. Musulunci baya la'akari da wannan. Ko da dai musulunci yana la'akari da kabila, ko kuma ka ce bai rusa kabilanci, bai rusa kabila ba, bai kuma rusa kuma jinsi ba, amma kuma a gefe guda kuma baya kuma fifita wata kabila ko wani jinsi akan wani jinsi. Amma da musulunci yake amfani da shi shine tsoron Allah da kuma aiki na gari. Wanda ya kasance mumini ne kuma sannan kuma yake kuma aiki na gari, to wannan kuma shine mutumin kirki, shine musulunci yake la'akari da shi, shine yake da cikakken haƙƙi, kuma sannan kuma shine wanda idan an ji lahira zai samu aljanna. Wanda kuma ya kasance kuma ba tsoron Allah, babu imani a tare da shi, babu kuma aiki na gari a tare da shi, to wannan kaga ba shi da rabo a wurin Allah subhanahu wataala. Akwai misalai da dama wanda za mu gani. Misalinsa shine mutanen Qurayshawa. Za mu ga cewa daga cikinsu har akwai ma masu ma alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma da kuma suka kafirce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma bai amfana musu komai ba, bai tsinana musu komai ba. Kuma idan aka je lahira kuma suna kuma wuta, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa. Misalin sa shine Abu Lahab, wanda shine kaga babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da kuma wasu daga cikin kabilarsa, kabilar Quraysh. A daidai lokacin kuma akwai waɗanda kuma ba ma Larabawa ba ne ma ba su gaba ɗaya ba, mutane ne waɗanda irin su Bilal, wanda kaga mutumin Habasha ne, irin su Salman al-Farisi, mutumin Farisa ne, ƙasar Iran kenan a yau, irin su Bazan, wanda shi ma mutumin Farisa ne misali, irin su Suhaibur Rumi, wanda ana faɗin cewa Barumi ne, ma'ana Bature ne kenan. A waɗanda kuma kaga waɗannan kuma su kuma Allah subhanahu wataala ya musu albishir da aljanna, tare da cewa kuma ba 'yan kabilar manzon Allah ba ne ba, kuma 'yan jinsin manzon Allah ba ne ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka da wannan musulunci ya zamanto ya keɓanta, ya kuma mamanta da sauran wasu addinai. Wasu addinai zaka ga cewa akan ɗauki wasu mutane ko jinsin wasu mutane a fifita su sama da ma wasu mutane. Misali kamar addinin Yahudanci, wanda ce fi kowa shahara da wannan addinin Yahudanci, ko ka ce Yahudawa mutane ne waɗanda sun fi kowa nuna kamar irin kishi tsakaninsu, sun fi kuma suna kuma jin cewa kuma su wani jinsi ne wanda yake sama da kowa, kuma Allah ya kuma su ɗin kuma duk wani wanda ba su ba Allah ya halicce shi domin ya musu hidima. To amma kuma mutane ne waɗanda kuma su a karan kansu kuma babu haɗuwar zuciya, sannan kuma akwai kuma gaba, akwai kiyayya tsakankanin su, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗi cewa tahsabuhum jami'a wa qulubuhum shatta. Zaka yi zaton cewa duk bakin dukkan su haɗe yake, bakin su ɗaya, amma kuma dukkanin su kuma, amma kuma zakatan su kuma daban-daban yake. Sabanin kuma su waɗannan al'ansar, waɗanda kaga karɓar musuluncin da suka yi, kaga wannan sai zama to kuma musuluncin da ya narkar da duk wata gaba da kuma kiyayya a tsakaninsu. Har ma Allah subhanahu wataala yana faɗi cewa wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Yake cewa ku tuna ni'mar Allah subhanahu wataala akan ku yayin da kuka kasance makiyan juna, amma kuma Allah subhanahu wataala kuma sai ya haɗa zukatanku, sai kuka wayi gari bisa ni'imar Allah kuna ƴan uwan juna, masoyan juna. A wani wurin kuma Allah subhanahu wataala yake ba da labarin yadda suka kasance, yake cewa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi ma allafta baina law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Yake cewa Allah ne subhanahu wataala ya hada zukatansu, kuma yake cewa kuma da ce kuma zaka kashe duk wani abin da yake doron ƙasa na dukiya, to kuma ma ba za ka taɓa haɗa zukatansu ba, sai dai kuma Allah ne shi kaɗai shine ya haɗa zukata. Kaga a nan abin da zai nuna maka kenan cewa bayan rashin la'akarin musulunci da bambanci na kabila shine Musulunci yana ganin abin da ke iya kawo haɗuwar kai tsakanin mutane ko kabila ko kuma al'ummomi da dama shine musulunci. Rungumarsa ita ce za ta kawo haɗuwar kai, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya haɗa al-Aus wal Khazraj lokacin da suka rungumi wannan musulunci. Barin wannan addinin ko kuma nesa daga wannan addinin, wannan shine kuma zai kuma kawo rigingimu, shi zai kawo tashin tashina, shine kuma zai kuma kawo kuma fitintunu, kamar yadda ta faru ga Yahuda. Manzon Allah, Allah subhanahu wataala, kamar ayar da muka karanta wanda yake cewa tahsabuhum jami'a wa qulubuhum shatta. Me janyo musu haka shine nisantar tafarkin Allah subhanahu wataala. Dan haka wannan tafarki, wannan batu shine kusan hanya da musulunci yake bi wajen magance kabilanci da kuma kashe duk wata kiyayya da gaba da za a assasa ta akan amakan wata kabila, cewa dukkanin kabilu matsayinsu ɗaya a wurin Allah, sannan kuma hanyar Allah ne subhanahu wataala za a iya bi domin ya zamanto an iya ya zamanto an samu haɗin kai, an kuma samu haɗin zuciya. Kuma shi batu na sharrin na kabilanci da kuma fifita wani jinsi akan jinsi abu ne wanda hatta a mataki na duniya ma abu ne wanda yake cutarwa. Za mu gani cewa su kansa al-Aus wal Khazraj sun kasance suna cikin yaƙe-yaƙe shekara da shekaru kafin su ma al'ummar Laraba gaba ɗayansu su ma sun kasance a haka suke shekara da shekaru, kullum wannan kabila tana yaƙar wannan kabila. Amma da musulunci ya zo kuma sai gashi kuma dai ya haɗe su. Haka nan ma kuma za mu ga cewa kuma ko a wannan zamanin idan muka koma tarihi, za mu ga yadda kabilanci da kuma fifita wani jinsi akan wani jinsi ya haifar da matsaloli da dama. Alal misali, yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, kusan daga cikin manyan dalilan faruwarsa shine akwai kabilanci da kuma fifita wani jinsi akan wani jinsi da a lokacin suka yaƙa a tsakankanin Turai, Turawa da kuma na nahiyar Turai, wanda wannan shine kusan ya haifar da mafi kazamin yaƙi a tsakankanin mafi kazamin yaƙi a tarihin ɗan adam, ya sanadiyar salwantar rayukar biliyoyi, wanda kuma ruguza garuruwa da kuma haifar da matsaloli daban-daban. A dalilin haka ne ma yasa su Turan a lokacin suka zauna suka ga cewa wannan abu babu mafita, inda sai zama to kuma suka jefar da wannan tunani da kuma na aƙida a akalla dai a tsakaninsu. Sai zama to kuma sun kullum ƙoƙari suke su ga cewa sun samar da wata haɗaka wanda za ta haɗa tsakaninsu, tunda su ma yadda suke ake ganin su Tura, su ma ba wai al'umma ɗaya ce ba, su ma ƙabilu ne, kamar yadda mu ma a nan ka zo nan zaka ga akwai ƙabilu kala kala, kawai dai kalan mu ce da launin fatan mu ne da to su ma haka suke. Mutanen Faransa ba ɗaya suke da mutanen Germany ba, mutanen Germany ba ɗaya suke da mutanen Austria ba, haka nan mutanen Ingila ba ɗaya suke da ma mutanen Denmark ba, a ƙabilu ne daban-daban masu jin kashin kansu. To amma kuma saboda abin da suka gani na sharrin kabilanci da kuma abin da kuma ka iya haifarwa, wannan dalilin yasa suka watsar da wannan tunanin, ya zama to sun samar da haɗaka kala-kala, kamar irin Tarayyar Turai, aka samar da kuɗi ɗaya, aka zo aka samar da abin da ya shafi kasuwa iri wannan, kamar irin ƙungiya ta kasuwancin ƙasashen Turai da dai makamancin haka. So don haka shi kabilanci kusan baya haifar da alheri, baya kuma haifar da wata nasara a cikin ga kowace al'umma. Zai ma shagaltar da ita ne ma, zai ma shagaltar da ita a kanta. Haka nan Laraba su ma a ƙarshe ƙarshen, musamman 1960s, lokacin da wannan aƙida kusan ta ma ya ci kasuwar ta babu babbaka, ta ci kasuwar ta sosai a nan wannan lokaci, ga aƙidar Larabawa zalla. Ita ma kusan a wannan lokacin babu abin da ta haifar musu face sai asara da kuma rasa wurare da dama, banda kuma taɓarɓarewa al'amura na abin da ya shafi harkar addini, tunda galibi wanda yake fifita kabila, yake ɗaukar jinsinsa ya wani jinsi, to sai kaga tafiya in ta tafiya kuma zai kuma da kuma ya fara kuma fito na fito da addinin gaba ɗaya, tunda shi addinin kaga ya ci karo da abin da yake faɗa, musamman ma addinin Musulunci. To kaga daga nan kuma zai shiga ko fito na fito da wannan da shi wannan addini, wanda abin da ya faru kenan a ƙasashen Larabawa 1960s. Kuma wannan kuma ya haifar da matsaloli da dama, ya kuma haifar da kuma salwantar ƙasashe da wurare da dama, yankuna da dama wanda a da suna hannun musulmai, amma yanzu an waye gari kusan mafi aksarin su suna hannun waɗanda ba musulmai ba, musamman ma Yahuda wanda suke ƙasar Isra'ila. So don haka shi yasa, don haka a nan za mu ga alfanun da musulunci ya zo da shi na yaƙi da ƙabilanci, saboda a mataki na duniya ma ba abin da yake haifarwa sai asara, sai kuma rashin nasara. A mataki na lahira kuma wannan kuma kaga zai zamanto kuma mutum zai ma iya ma shiga wuta ma saboda wannan kasancewar.